والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa karo na farko a cikin shirinmu na 'yan aljanna. Shirin da za mu dinga tattauna rayuwar asharatul mubashsharuna bil janna, wato wa'annan sahabban guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawalin aljanna. Mu ji menene rayuwarsu, mu ji wace gudunmuwa suka ba wa addinin musulunci, mu ji wace sadaukarwa suka yi har aka keɓance su cikin hadisi ɗaya aka ce su 'yan aljanna ne. Yau mutane idan ka ce musulmi ya kiran ya maka mutum 10 cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka wa bushara da aljanna ba zai iya, da yawa ba za su iya ba, amma zai iya gaya maka 'yan club ɗin ƙwallo kaza guda 10, zai gina maka kila 'yan wasan fina-finai guda 10 na America, na India, na Nigeria da sauransu. Zai gaya maka mawaka guda 10, amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kawo addinin nan sai abun ya kasa. Makasudin wannan shirin shine mu faɗi sunayen waɗannan mutanen domin a hardace su, sannan kuma mu faɗi irin gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban addinin Allah domin ya kasance darasi gare mu. Wannan shine shiri na farko, kuma za mu fara ne da falalar sahabbai umuman. Waɗannan asharatul mubashsharuna bil janna cikin sahabbai suke. Sahabi wa ake ce masa sahabi? Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Nukhbatul Fikr yana faɗin menene sahabi, sai ce mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam wa in takhallalat dhalika riddatun alal asah. Wanda ake ce masa sahabi shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya ga annabi ba, wanda ya haɗu da shi yana mumini lokacin da ya haɗu da shi, wata yana tare da annabi kuma ya musulunta, sannan ya mutu yana musulmi. Ko da tsakanin haka an samu wani nau'in na ridda inda ya dawo a musulunci. Don haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda suka yi suka mutu, wanda suka haɗu da shi, ba za a ce wanda suka gan shi ba, domin akwai wanda makafi ne lokacin, kamar mai kiran sallah Abdullah bin Ummi Maktum, kamar wasu daga cikin sahabbai wanda ya zo ya ce ya Rasulullah, tsakanin gidana da masallaci akwai ruwa, kuma makaho wanda ke akwai rafi da sauransu. Don haka ba sai wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda dai ya haɗu da shi, haɗuwa ta fi gani yawa, kuma yana mumini kuma ya mutu akan musulunci. Wayannan sahabban, zama sahabi zaɓi ne na Allah, ba mutum ke zama sahabi ba da kai ne ko kuma kawai ko incidents ne kawai mutum ya faɗi wannan lokaci ya zama sahabi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad da isnadi Hasan daga Abdullah bin Mas'ud, yake cewa annabi yake cewa inna Allaha nazara fi qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibadi fastafahu li risalatihi wastafahu li nafsihi wabta'athahu li risalatihi thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin fawajada quluba ashabi Muhammadin khayra qulubil ibad faja'alahum wuzara'a nabiyhi yuqatiluna ala dinihi. Cewa Allah ya dibi zukatan bayi gaba ɗaya, Allah sai ga zuciyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita fi kowace zuciya, sai Allah ya zaɓi a ga kan shi kuma ya bashi annabci da bashi manzanci. Sai Allah ya diba cikin zukatan bayi na wannan al'ummar gaba ɗaya, sai ga zukatan sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowaɗanne zukata tsarki. Sai Allah ya zaɓo su, sai ya kawo suka zama masu taimaka ma annabi ne, masu yaƙi domin ɗaukar kalimar Allah. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zama sahabi zaɓa ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka shi ke halitta abin da ya ga dama, shi yake zaɓa. Wa'annan mutanen Allah ya zaɓe su, don haka ya keɓance su da falaloli masu matuƙar yawa, ya keɓance su da wasu falaloli wanda ya zo bayan su ba zai samu ba, kamar yadda za mu ji. Cikin falalar sahabbai, Qur'ani ya faɗi falalar sahabbai wurare daban-daban. Mafi shahara shine aya da ke cikin suratul Tauba, aya ta 100. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawz al-azim. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina, wanda suka yi rigayi na farko na wanda suka yi hijira. Dama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi uku. Akwai 'yan Makka wa'anda suka yi fara imani da shi, akwai 'yan Madina wa'anda inda ya hijira suka tarbe shi, akwai wanda ba dan Makka ba ne ba dan Madina ba ne, daga baya ya shigo addini, ko kuma dan Makka ne.
Amma lokacin da annabi ya hijira bai musulunta ba. Sai wannan ayat ta cikin suratul Tauba ta haɗe su, ta ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina, na wa'anda suka yi rigaye na farko na wa'anda suka yi hijira. Duk wa'annan asharatul mubashsharuna bil janna da za mu yi magana suna cikin wa'anda suka fara shiga musulunci. Mutanen Makka wa'anda suka yi hijira, al-muhajiruna wal ansar, da wa'anda suka tarbe su a Madina, suka ba su nasara, suka taimake su. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wa'anda suka biyo su da kyautatawa, su ne wa'anda suka musulunta bayan haka, kamar Abu Hurairah. Abu Hurairah muna yawan jin shi, amma baya cikin mutanen Makka, baya cikin mutanen Madina. Daga baya ya zo ya iske Annabi sallallahu alaihi yana Khaibar, ya karɓi musulunci. Kamar irin Muawiya bin Abi Sufyan, shi dan Makka ne amma bai musulunta ba farko, sai da daga baya da aka zo fatahu Makka sannan ya musulunta, ko da aka zo sulhun Hudaybiya musulunci ya shiga cikin zuciyar shi kamar yadda yake ba da labari. Haka nan kamar irin baban shi Muawiya bin Abi Sufyan, kamar irin su Khalid ibn al-Walid, wanda ke duk su ba hijira suka yi ba, suka zo daga baya suka musulunta. Sai Allah ya ce wa'annan kashin guda uku radiyallahu anhum wa radu anhu, dukkaninsu sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su, kuma Allah ya yi musu tanadin wata aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su tabbata ciki. Wannan shine babban rabo. Allah ya haɗe su gaba ɗaya, bai cire kowa ba, ya ce muhajirina, bai ce banda wane cikin su ba. Allah ya ce al'ansaru mutanen Madina, bai ce banda mutum ɗaya ba, ya ce wanda suka shigo musulunci daga baya, Allah bai keɓance ko ɗaya ba, Allah ya ce duk ya yarda da su. Akwai ayoyi da yawa bancin wannan ayar da ke cikin suratul Tauba da suka yi magana fallar sahabbai. Akwai ayar da ke cikin suratul Fatah, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wayannan mu'minan guda 400,000 ne kamar yadda hadisi ya inganta game da su, dukkanin su Allah ya ce ya yarda da su, kuma annabi ya ce duk wanda ya mubaya a ƙarƙashin wannan bishiyan ba zai shiga wuta ba. Akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da ke magana game da falalar sahabbai. Cikin su akwai hadisi Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, law anfaqa ahadukum mithla uhudin jabalan zahaban, da ɗayan ku ya ciyar da abin da ya girman dutsen Uhudu na zinari, dutsen Uhudu ya zan duk zinari ne, babu mai dukiyar da ta kai dutsen Uhudu na zinari. Sai da ce ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai samu lada ba kamar ɗayan su idan ya ba da mudun dabino ɗaya ko rabin mudun dabino. Wata abin da ake gaya ma, kada ka yi jayayya da su, kada ka yi competition da su, ba za ka iya ba. Idan ɗayan su ya ciyar da mudu ɗaya na dabino ko rabin mudu na dabino, kai kuma ka ciyar da dutsen Uhudu na zinari, ladan ka ba zai kai ladan shi ba. Don shi magabata malamai suka ce sahabi ɗaya aikin da ya yi ya fi ƙarfin duk ƙarnin da ya zo bayan shi in duk sun haɗu da Allah da ayyukan ƙwarai. Wace a ce tabi'ai duk kowa ya yi duk aikin da aka ce, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi jihadi, sun yi ba da sadaka, sun yi ƙiyamun laili, sun taimaka ma 'yan uwansu, sun taimaka ma makwabtansu, ba su yi faɗa da kowa, ba su zagi kowa ba. Sahabi ɗaya aikin da ya ɗaya ya fi su girma. Domin annabi sassan ya faɗi wannan hadisin cewa dutsen Uhudu na zinari, su ba mudu ɗaya suka bayar na dabino ba, mudu ɗayan su na dabino ya fi ƙarfin dutsen ka na Uhudu na zinari in ka bayar. Ta amma su sun ba da dawaki, sun ba da raƙumai, sun ba da zinari, sun ba da komai kyauta. Don haka abu ne dai wanda ake cewa kada ka shiga irin wannan competition da jayayya domin ba za ka iya ba. Cikin abin da ke nuna fallarsu akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nasi qarni, mafi yawan mafi alkhairin mutane dukkanin su shine karnin da nake ciki. Wannan karnin na annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin mutane, ya fi tun lokacin Annabi Adamu har zuwa tashin kiyama babu wani karni da ya kai karnin da annabi da sahabbai suka yi zama. Kuma wa'annan mutanen na tare da annabi, wa'annan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi sahabin kowane annabi. Kowane annabi da manzo da ya zo yana da sahabbai, amma gaba ɗayansu ba su kai falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin wa'ancan annabawan ba su kai darajar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girma gare su, ɗaukaka gare su. Bancin nassosa na Qur'ani da hadisai da ke nuna falalarsu da girman su, hankali ma yana nuna haka. Domin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne abokan shi, wanda suka taimake shi, wanda suka nasartar da shi, wanda suka yi yaƙi tare da shi, suka ba da dukiyarsu wajen taimako. Ba dan da su ba da addini bai kawo muna ba. Yau duk wanda zai buɗe Qur'ani ya karanta, ba gaba gare shi aka saukar da Qur'ani ba, ba shi aka saukan ma ba, annabi aka saukan ma, su suka ɗauki Qur'ani nan suka kawo muna. Da ba su ɗauki Qur'ani suka kawo muna da ba zai iso ba. Yau duk wanda ke sallah, annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, ba wanda cikin mu ya ga annabi yana sallah. Duk ya aka yi, su suka ga annabi yana sallah suka gaya muna ga yadda annabi yake sallah, ga yadda annabi. Yau duk wanda yake azumi cikin mu, yau duk wanda yake ba da zakka, yau duk wanda yake zuwa aikin hajji, su suka ruwaito suka ga annabi abin da yayi, kuma suka zo suka gaya ma mutane har ya kawo gare mu.
An tambayi Yahudawa, suwa suka fi falala cikin al'ummarku? Suka ce waɗanda suka yi abokantaka da Annabi Musa alaihi salam. Aka tambayi Nasara, suwa suka fi falala cikin ku? Suka ce a disciples of Jesus, waɗanda suka zauna tare da Annabi Isa. An tambayi musulmi, shi kuma kamata ya ce wai falala kai ma waɗanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don duk mai hankali yana mai da falala ga wanda suke tare da Annabi ne, wanda suke tare da wanda aka aiko mu manzanci, wanda shi fi al'umma. Don haka wajibinmu ne game da sahabbai mu girmama su, mu ga girman su, mu ga darajar su. Duk aka ambace su mu ce radiyallahu anhum, kamar yadda Allah da kai ne ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, kamar Allah da kai ne cikin Qur'ani wajaje daban-daban ya dinga cewa ya yarda da su. Allah ya kara musu yarda don yardar da Allah ya yi da su. Sai Allah ya sa sunan su ga yanan ya tafi har bayan duniya. Yanzu misali, lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka yi imani da shi, akwai wanda suka yaƙe shi. Yau ma akwai wanda ke imani da shi, akwai wanda ke yaƙan shi. Amma su sahabbai da suka yi imani da shi, sai Allah ya sa musu lisana sirkin, Allah ya sa musu ana ambaton su da abin ƙwarai a ƙarshe. Yau zaka je unguwanni da yawa kaga wannan sunan shi Abubakar, wannan sunan shi Umar, wannan sunan shi Uthman, wannan sunan shi Ali, wannan sunan shi Dalha, wannan sunan shi Zubair. Wato duk ana sawa domin son da ake wa sahabban. Kaga wani masallaci sunan shi masallacin Abubakar, masallacin Umar, masallacin Uthman bin Affan, masallacin Santa Umar, Santa Uthman bin Affan, Santa Ali bin Abi Talib. Watan mutane suna son su, waɗanda ke son sahabbai, waɗanda ke son Annabi sun san sahabban nan suna son Annabi, don shi suke son su. Akwai wanda suka yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙiya da shi, akwai Abu Jahali, akwai Abu Lahabi, akwai Mugira. Dukkanin su yau baka samu ansa sunayen su. Akwai masu yaƙi da Annabi yau, amma su kuma ba su ɗauke su role model ba. Babu wanda ke cewa a mu a Denmark mu muka yi cartoon ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka tunda muna iya zagi ne, ai Abu Jahali ma zagi ne yake, da haka za mu yi Abu Jahali Center. A'a, an hita batun su, ba wanda ya kula da su. Ƙiyayya tana nan, amma wa'annan su ga wa'ancan a matsayin abin koyi babu. Soyayya tana nan. Kuma na yau masu son Annabi suna son sahabbai shi, da haka son Annabi sallallahu alaihi wasallam son sahabban shi ne, son sahabban shi son shi ne. Wa'annan sahabban guda 10 wa'anda Allah ya yi alƙawarin aljanna su za mu yi magana a cikin wannan hadisi. Allah ya musu alƙawarin aljanna ta hanyar bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin da baya ƙarya. Hadisin asharatul mubashshiruna bil janna, Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da wasun su ma, amma da ya fi shahara ta hanyar Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi. Ya zo daga hanyar Sa'id bin Zaid, kuma ya zo daga hanyar Abdurrahman bin Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakar fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubair fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Abu Ubaida bin Jarrah fil janna. Wa'annan su ne guda 10: Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Sa'ad, Sa'id, Abdurrahman bin Auf da kuma Abu Ubaida bin Jarrah. Wa'annan guda 10 su za mu ɗauka kowanne a cikin shirarwar mu na gaba, mu yi magana game da rayuwar shi da irin gudunmuwar da ya bayar, domin mu ga me yasa Allah ya mai alƙawarin aljanna, me yasa Annabi sassan ya gaya mai cewa Allah ya bashi aljanna. Wa'annan asharatul mubashshiruna bil janna ba su kaɗai ne ya aljanna ba cikin sahabbai. Duk sahabbai ayar Qur'ani ta nuna ya aljanna ne. Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa'anda suka yaƙi ku sahabbai cikin ku suka fita jihadi kafin a yi fatahu Makka, watan kai sulhun Hudaybiyya, ba su daidai da waɗanda suka yi yaƙi bayan an sulhun Hudaybiyya. Amma wa kullum wa'adallahu al-husna, kowane cikin su Allah ya mai alƙawalin al-husna. Al-husna shine aljanna, kamar da Allah ya ce annal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lil ladhina ahsanul husna wa ziyada a cikin suratu Yunus. Watan Allah ya ce dukkanin sahabbai ya musu alƙawalin aljanna. To don me aka keɓance waɗannan guda 10? Wa'annan guda 10 ana nufin wa'anda suka zo cikin hadisi ɗaya, Annabi ya faɗe su cikin tsari cikin hadisi ɗaya. Don shi malamai suna cewa mafhumul adadi la yu'tabar. Idan aka faɗi adadi a cikin nassi, to ba a kula da wannan adadin. Lokacin da Annabi zai ce asharatun fil janna, mutum 10 cikin aljanna, ya faɗi wa'annan sahabbai, wannan ba yana nuna su ɗaya ne yan aljanna ba. Wannan ya nuna su kawai ake so ka har da ce a wannan lokacin. Za mu samu daga baya Annabi ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, Fatima ita ma shugaban matan aljanna ne, ba ta cikin wannan tsarin guda 10. Za mu ji Annabi sassa ya ce Alhassan wal Husain sayyida shababi ahlil janna, Hassan da Husaini su ne shugaban matasan aljanna, ba su cikin wannan hadisin. Za mu ji Annabi sallallahu ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka washa, Annabi sallallahu ya gaya mai dan aljanna ne. Bilal, Annabi sallallahu ya gaya mai dan aljanna ne, duk baya cikin wannan adadin. Mutanen da Annabi yawa alƙawalin aljanna sun kai mutum 36. To amma don me aka keɓance 10? Don ya yi saurin har da cewa.
Duk abubuwan da Annabi sassan ke faɗin adadi mafi yawan su haka ne. Annabi zai ce thalathun thalathun man kunna fihi fa huwa munafiq, abubuwa guda uku duk wanda ya su ya zama munafiki. Can sai a samu ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu. Wata abin da yake nufi in ya faɗi uku yanzu, ina son ka har da ce uku yanzu, ya fi sauƙin har da cewa ka san ga nawa za a faɗi. Insha Allah ta'ala a cikin wannan shirin za mu ɗauki wa'innan sahabban guda 10 ɗaya bayan ɗaya, mu ji rayuwarsu, mu ji tarihinsu, mu ji gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban wannan addini na Allah, mu ji dalilin da yasa Annabi ya keɓance su wajen musu bushara da aljanna, kuma su ne mataki na farko na falala a cikin sahabbai. Duk cikin sahabbai ba wanda ya falala al-khulafa'ul arba'a, sannan baqiyatul asharatul mubashshiruna bil janna. Haka za mu maimaita sunan su kafin mu tafi: Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Sa'ad bin Abi Waqas kenan, Sa'id bin Zaid kenan, Abdurrahman bin Auf da kuma Abu Ubaida bin Jarrah. Insha Allah za mu ji tarihin su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ƙara musu yadda duka. Sai mu haɗu a shiri na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.